Mai kiran nasa na tahowa tsakanin sama da ƙasa zaune kan wata kujera. Shi wannan ce ranar da Allah ya bai Jibril Alƙur'ani izu 60, ya ce ka kai saman duniya Baitul Izza, ka ajiye shi, za mu riƙa aika ka kaɗan kaɗan, aya aya, sura sura, kana kai wa Rasulullahi. To shi kenan, amma yanzu ga aya 5 sai ka tafi masa da ita. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga Jibrilu ya taho gare shi, zo ya zauna, sai ya masa sallama. Da annabi ya karɓi sallamar, sai Jibril ya ce ya Rasulullah, ikra'a, kai karatu. Yace ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne. Sai haka irin gumu manzon Allah ya sake ya ce ikra, kai karatu. Yace ni ba mai karatu ba ne. Sai da aka yi haka sau uku, da irin gumu manzon Allah ya sake shi na uku, sai ya ce me zan karanta? Sai ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bai bar shi ba sai da ya kai shi aya ta 5, allama al-insana ma lam ya'lam, sallallahu alaihi wa sallam. Sai taho gida kamar mutumin da zazzaɓi ya same shi, yana cewa Khadija zammiluni zammiluni dassiruni dassiruni inni kashitu ala nafsi.
Allahu akbar.
Lulluɓe ni, sallallahu alaihi wa sallam. Tace me isa mu? Yace ban ma sani ba ko shedan ne. Yanzu abin da ya razana kan kana ganin sa? Annabi ya ce ina ganin sa. To tana tsaye kusa da manzo Allah, a wata rawaya sai aka ce sai ta zauna, sai ta dan ja doguwar taguwar ta gurin ta zauna, sai ya ƙaurinta i bayyana. Sai annabi ya ce kin ga na daina ganin sa? Tace kwantar da hankalinka, mala'ika ne, da aljani ne ba zai kauce wa tsareci ba, kuma irin ka Allah baya tozartar da ku, kana sada zumunci, kana girma baki, kana taimakon wanda ba shi da shi. Ta dai faɗi manya-manyan halaye guda 5 masu kyau na manzon Allah, wanda ko kai ka riƙa yanzu to abin su ya zama alheri ga wannan bawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayin da abin ya kai ga haka, sai ya zama ainihin ta ce to ba ma zauna haka ba, zo mu je gurin ɗan uwana mu masa tambaya, war ta ɗan Nawfal ibn Abd Uzza. Shi ma wan Allah lokacin dattijo ne gashi makaho. Da aka je aka gaggaya masa, ya ce kwantar da hankalinka, wannan namun ne irin wanda ya sako wa Annabi Musa zamanin sa, in Allah da zan baka goyon baya lokacin da za a kuntata maka. Annabi ya ce za a kuntata mun? Yace ba wanda zai zo da sai an kore shi daga sallallahu alaihi wasallam. To kenan ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, nun, Fatiha, surori kenan dai da suke ta jero manzon Allah, wanda ya fara ba da gaskiya da matarsa a duniyan nan, wanda ya fara ban gaskiya da manzon Allah matarsa, sai Abubakar Siddiq wallazi ja'a bi sidqi wa saddaqa bihi. A yara kanana sai Sayyidina Aliyu manya, albama albarkacin sa, sai Zaidu. To duk gashi mu ma duk taron nan mun karɓi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allah sa mu shiga aljanna tare da su. To shine sai Allah ya ce ga suratul muzammil tana da aya 18.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ya ayyuhal muzammil layla illa qalila.
Ya ayyuhal muzammil, ko ya ce ya ayyuhal mudassir, ko ya ayyuhar rasulu, ya annabiyu, saboda girman annabi sai mu dage da salatin manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Ya ayyuhal muzammil, Allah ya ce ya kai wannan annabi mai lulluɓa, qumil layla fa salli, tashi idan dare yi kai ta sallah, kai ta sallah, kai ta sallah, illa qalilan, sai dan kadan zaka huta. Daga bayan magariba zuwa bayan isha zuwa ƙarfe 10, to nan duk aka ce hutu ne. Amma wancan kashi biyun kuma Allah ya ce kai ta sallah.
Nisfahu aw inqus minhu qalila.
Nisfahu, ko ka raba daren biyu, rabi sallah rabi hutu. Awun minhu qalila, ko ka tauye ga hutun naka, ana dai nufin ya raba dare uku, kashi ɗaya hutu, kashi ɗaya ibada.
Aw zid alai,
ko ya kare kan hutun nasa. Ya zama in ya raba daren biyu uku kai, to kashi biyu duk ya zama hutu ne. Tun daga magariba har 12, har ƙarfe 1, har ƙarfe 2, da ana nan a hutu ake. Sai aka ce can sulusun ƙarshe kuma ya iya miƙewa. Wato dai an biya ki zaɓi, ko ka raba dare uku, kashi biyu ibada, kashi ɗaya hutu, ko ka raba shi biyu, 12 hutu, daga 12 har safiya ta biyu. Ko ka raba shi uku, kashi biyu hutu, kashi ɗaya ibada. Duk Allah ya bai annabi wannan zaɓin. Ka san Allah ya ce masa wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yaba asa rabbuka maqaman mahmuda. To annabi kuma ya miƙe, aka ce haka ya miƙe sai da ya shekara 2 ma ba hutun.
Har kafofi suka kirka kumbura suna saba. Sallallahu alaihi wasallama. Jama'a kun faji, mu yanzu mun ce da dare mahutar bawa. Annabi ya miƙe cikin dare a sallah, har aka ce ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. To sai Allah ya ce
ورتل القرآن ترتيلا.
In ka miƙe ba komai za ka yi ba, tilawar alqur'ani.
Na'am.
Jeran tashi kalma kalma, harafi harafi, aya aya. Haka ake so alqur'ani. A so ka ebo shi ka rungumo shi lokaci ɗaya cikin awa 3 ka ce he ka sauka. Kai ta yi a gurguje kamar mai waƙa, a'a ka bi shi daki daki, maganar Allah ce. Guri ne na ka nutsu kamar kana sallah ne. Kuma wannan fa da mu ake. Ko kai za ka yi sallar yanzu ba a so ka bi ta a hargitse. Kawai da an ce wani isa mu wuce yanzu yanzu wahalar da ita. A'a, ka nutsu, ka nuna za ka gana ginka gaban sirikinka ba ko baka wasa. Ko ai baka so girman ka ya zube. To ina ga kuma ubangijin da ya halicce ka, ai nan ne ya kamata ka nuna ihsani ko? Dama an ce ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu, kamar ga ka ga Ubangiji kana sallah, in ma ba kukan abin nan to ai na zuci. Haka ake so in ka zo karanta Fatiha, ka kawai da kata da ya kama alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'a, ba a saka gurgurdan muryarka, gurgurdan fahimtarka, sai ka aji aya, ka nutsu, ka saki numfashi, ce alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Nutsu, ka nutsu a gaban Ubangijinka kake. To amma duba sallar yanzu malam, haka ake so malam. In za a karanta Fatiha sai ka saka nutsuwa, tunawa za ku yi. Domin hadisi annabi ya ce almusalli yunaji rabbahu, mai sallah fa iya ganawa ne da ubangijinsa. To ya kamata ya samu nutsuwa ya gode ubangijinsa. Saboda haka tunda an ce waratul qur'ana tartila, to ya kamata a ce mu gane in mun zo fatan nan ba ita ba sallah. To amma dube da muke sallar yanzu, wai kuma zaka ga a farilla zai kokarta, amma a nafila ko Fatiha baya ja. Dan za ka ga kila kan kai rabi ma ya ruku wup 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 an tashi. To da ka wahala da ita gara ka hakura, ka tsaya dai farilla ka kamanta ta. Saboda in mun kalli Fatiha me take karantar da mu tukunna? Ita ce fa farkon Alqur'ani wadda Allah yake suratu Fatihatul Kitab. Ba haka Allah yake ba? Ja mu ji.
سورة فاتحة الكتاب.
Na'am.
مكية وها 7 آيات.
Wannan sura ita wadda su da ma ta tafsirin da Taura ko Linjila ko Zabura ko Alqur'ani babu sura kamar Fatiha, in ji Rasulullahi. Duk yawan sura yanzu ka duba mai binta ma Bakara ce aya 280, to ba ta kai Fatiha ba. Babu sura kamar Fatihan nan, in ji Rasulullahi. Amma aka baka kyautarta, aka ce kullum ka karanta ta sau 17 kuna shira kai da Ubangijinka. To an ka zo za ka yi sallah ka ce Allahu akbar, me kake fara cewa?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين.
Kaji alhamdulillah, wannan kalma ta alhamdulillahi in muka duba Qur'ani ya faɗe ta sau 19. Guda biyar ya buɗe sura da su, sauran kuma ya ajiye su guri kuma ƙarshen sura ma ya ta ko kamar Suratul Zumari. Kaga da ta zo ƙarshe ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, sura he ta ƙare. To kuma akwai guda biyar ya buɗe sura masu muhimmanci da su. Nan ne ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ko suratul Lan'am, alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur. Suratul Saba'i ma ya ce alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al hakimul kabir. Suratul Fatir ita ma ya faɗi wannan. Ya ce alhamdulillahi allazi lahu ma fatir samawati wal ard ja'ilul malaikati rusula. To kuma mun bar ɗaya a baya, suratul Kahf, ita ma ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. To kuma ya faɗi cewa duk ɗan aljanna ma sai ya faɗi wannan ko wa akiru da'awahum wa alhamdulillahi rabbil alamin. To kaga wannan yana nuna mana muhimmancin Fatiha. In ka zo ka ce Allahu akbar, idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka ce dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji, khaliqul alamina, raziqul alamina, rabbi kulli zurushin. Shine ma'anar alhamdulillahi rabbil alamina, kalma ce ta godiya. To da ka nutsa nan taka, ko kai ne liman ko mamu, ka kalli wannan a zuciyarka kamar ga ka ga Allah, kana zuba ido daidai inda sujjada ta kai gohi, nan ake so ka kalla. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi, Bawa na ya gode mu.
Na'am.
Ka ji fa me wannan daɗi malam? Kai musulmi ya gode wa Allah. Na'am.
الرحمن الرحيم.
Sai ka ce mai rahama mai jin kai.
Na'am.
Sai ce asana alayya abdi, bawa na ya yaba. Duk duniya ku ba mai san aibe irin Allah. Shi ya fara yaba kansa. Yake fa ni'mal qadirun, a gaida mu in ji Allah. Na'am.
مالك يوم الدين.
Kuma kana sallah fa ke faɗin wannan, kace kai ne mai shari'a ranar sakamako.
Na'am.
Kowace shari'a yanzu ga ta ana nan ana yi, kotun ne, alali ne, in abu ne, kai da iyalinka ne, kai da makoci, shari'a ne gama sai ya sauke kowa kan kujerarsa. Ya ce limanul mulkul yawm, zati ya ce lillahi wahidul qahhar. To nan sai Ubangiji zai zama a hakamul hakimi. Kana gaya mar wannan, kana sallah kake wannan maliki yawmiddini, sai ya ce majadani abdi, bawa na ya girmama ni. Kaji fa?
إياك نعبد وإياك نستعين.
Sai ka ce gare ka muke godiya, eh, kai muke bauta, ba mu bauta kowa Allah sai kai, kuma taimakon ka muke ne ba ma neman taimakon kowa Allah sai naka. Kana faɗin wannan sai ce to bawa na ya bani abin da ya cancance ni. Sai Allah ya ce to kaga kayi aya huɗu, to wata wali abdi ma sa'ala, yanzu kai bawa na duk abin da kake so to ko roƙa kuma zan. A sallah fa kuke wannan, kai da hayyul qayyum, kai da arhamur rahim kuke wannan. Ƙaramin mutum ba ne wanda Allah ya masa arzikin la ilaha illallah muhammadur rasulullahi ya ci riba. Kai da Allah kuke wannan munajatu. Allah zai ce to ba na yanzu kuma ko me kake so roki. To kan an bar mu za mu yi sokanci. A to me zaka roƙa an ba duniya wa mutumin yanzu? In gidan haya ya dame ka, yake ce a baka gida, ko kana son mota a baka wata mota, in taka tsohuwa ce Allah ka kyakkyawa, ko kana neman aure ka a kasa ka ka faɗa, ka faɗi buƙatarka. To ai duk wannan kaga barin sa zaka yi. Nawa ya bar gidan mutum, nawa ya bar mota, ya bar kamfani, ya su sun aura. Wata sa ido ita zaka roƙa. Hanyar nan ta aljanna gyararriya wacce Iblis kuma ya rantse ya ce sai ya zama ɗan fashi a kanta, dan ya ce la aka udana lahum siratal mustaqim. To sai Allah ya koya mana ita ya kamata mu roƙa, can ne matabbata.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ke Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, madaidaici. Kullum kana kaiwa Allah wannan kukan saboda shedan ya farantse. Yanzu nan sai ka je wurin ibada shekara 30, a minti 5 ime da kai ruwa, ba shi da kirki. Shine abokin gabarka, amma mun matsa muna ta gaba da juna. Babban abokin gabarka Iblis, ta ko ina ya bullo. To saboda haka kake kaiwa Allah kukanka kullum. Wannan kaji sai ka faɗa sau 17 kana kaiwa Allah kuka, ihdinas siratal mustaqima ya Allah. Kai kake wannan a sallah, kai da Ubangijinka. An ce ka roƙa, to ga roƙan ka fara.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ke tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina. Allah ya haɗa mu tare da su. Ka ce tafarkin waɗanda kai wa ni'ima a gare su waɗanda
عليهم ولا
Ka ce Allah, banda tafarkin waɗanda kai ni'ima, banda tafarkin waɗanda kai fushi da su, banda batattu, su ne nasara.
الضالين.
Kai musulmi ma ya gode Allah. Yahudu, wa qalat al yahudu uzair ibn Allah wa qalat an nasara masih ibn Allah. Dan Allah ne wannan. Me Allah zai dada? Kai ma da kake son dan amfanin ɗa nawa ne a gurinka? Ya wuce in ka mutu maka addu'a, kake maka kewa. To duk ga Allah, Allah baya mutsufa, baya mutuwa, bai neman mataimaki. Kuma sannan ga laifin da suke na kashe annabi, shi kuma gun Allah in ka ƙarshe kaga ko Yahuda ba su yadda da annabi Isa ba.
Insha Allah.
Maryaman ma me suka yi mata? Kazafi ko?
Ƙwarai.
Faqali ma la Maryamu buhutanan azima.
Ala Maryamu buhtanan azima.
To su kuma nasara ba su yadda da ma'aikinmu ba, ba su yadda da rasulullahi ba. Mu ko musulmi duk ba mu da wannan. Kan kace la nufriqu baina ahadin min rusuli, la nufriqu baina ahad. Gaba ɗaya ka yadda da duk saƙon da Allah ya aiko da shi, at-taura, Linjila, zabura, alqur'ani da sauran annaba, duk musulmi ya ce ya ba da gaskiya. To kana sallah kake gaya Ubangijinka wannan roƙon fa an ce ka roƙa, ka ce wala dalila. In liman ne ke yi a bayyane ana cewa ya ce amin, hadisin annabi ya tabbata, in amin te muwafaqa da ta mala'iku duk an gafarta mana. To wannan fa ita ake so in zaka zo ka samu nutsuwa a sallarka, ita ce fa sallah. Na'am. Tun daga tsarki yake so mu kula da wannan ibada tamu. Na'am. Waratul
ورتل القرآن ترتيلا.
A jeranta Qur'ani jerantawa.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Rabbi ya ce sanilqi alayka, za mu saukar a gare ka kaulan magana saqilan mai nauyi. An ce Qur'ani mai nauyi saboda hukunce hukunci.
نعم.
Ga maganar aure, ga maganar yaƙi, ga sha'anin azumi, ga harkar gado, komai dai gashi nan. Ba abin da aka rige a Qur'anin nan.
إن شاء الله.
Aka ce ba za a ce masa ba shi ake nufi mai nauyin ba, tunda ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Shi addini Qur'ani sauƙi ya kawo, ba mai sauƙi irin addinin musulunci.
نعم.
Mai sa a zauna lafiya. Abin da ya sa kala yadda wahayi ke zuwa Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Komin tsananin sanyi in wahayi yi izo sai annabi ya haɗa gumi sai ka masa ta canja saboda alqur'ani. Eh, sai dai ina gumi kawai kamata canjawa. Qur'ani mana wataran iyakar raƙuma Jibril ya same shi da wahayi. Ana nan ana nan malam aikan ajima sai ga raƙumi lebansa ya taɓa ƙasa ta zube, ba za ta iya ba.
نعم.
Qur'ani akwai hadisi Zaid dan Sabit ya ce muna zaune da Rasulullah kafarsa ta danne ta ya zo da wahayi. Yace ni ba ganin Jibrilin nan ba, yana nan na gan kamar annabi na canjawa, kafar tasa da ta danne ta yake kan kuma sai in ji kori na zai tsaki. To ba yadda ƙasar tamu da rayuwar tamu ta koma malam.
يا قوم لا.
Eh, wannan Qur'ani shi kamata a girmama a riƙe shi hannu biyu, makarancin sa ma girma ne da shi a gun Allah.
إن شاء
Shi wannan hafizin Alqur'ani ba magana. Eh, yasa aka ce wanda aka bashi wannan amana ikula ikula kaulan sakila.
إن شاء الله.
Yasa sahabbai ba sa wasa da Alqur'ani, domin kufa in yana karatun Qur'ani yana sallah iya kuka. La yamliku ainihi zaqra alquran, la yamliku ainihi zaqra alquran, baya kan alqur'ani sai ya ji kigim ya tsima. Wata rana aka ce ka matsa kan kai cewa ya ce wallahi ko kafa da ɗaya ta shiga aljanna gani in ke Allah zai ce ya fasa. To ko tarra ko hannu ke
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم.
sai ka dan tsaya ma ran ma kai ga wasan ai ta jan aya kamar an aiko mu. To ai sai a hankali, yau ba a gida muke ba. Wata
أشد وطئا وأقوم قيلا.
abin da ya sa farkon sura aka ce kumin lela fasalli, tahi da daddare kai sallah. Aka ce dalili ba a ce tahi da rana ba ko? Ta kai kumin lela dare kenan ko? Aka ce inna nashi'atul layli shi ashaddu wada'a. Yankin nan na dare shi fi lokacin nutsuwa. Gari ya shuru, iska mai motsi ta kwanta, muryoyi sun wofanta. Kai kanka ka tashi kawai abin da ya tahe ka. Duk ka riga ka haƙura, ai kowa ma ya haƙura. To sannan ka ne abin zuciyarka ta fi karɓa da wannan abin da kake yi. Yanzu kaga wannan karatun da muke inda rana ne ba zai kai haka tasirin natsuwar mu ba. Ai nan kowa ya haƙura. Ba ka ga gashi dan wani ma wuciya zai sai kaga ya tsaya. To shi yasa ce tahi da daddare ba. Kuma aka ce ka tahi da rana, to ai da rana akwai harkokin ku na rayuwa.
نعم.
Saboda haka shi ashaddu wa'a wance wa aka mukila kuma yafi tsaye da magana.
نعم.
Saboda haka in dare yayi mu ma mu daina cewa dare mahutar bawa, mu riƙa dagewa muna dan ƙoƙari na aikin alkhairi.
سبحا طويلا.
Saboda inna laka fin nahari sabahan dawila, kai da daddare ga abin da aka ce, da rana ba a ce kai ba saboda shi wuni ga yanda yake. Laka fin nahari sabahan dawila, kai da rana kana da shagulke shagulke masu yawa. Yaya gari ya waye ka karya an yi wanka, in talaka ne ka tashi da yan 300 sun karɓe 250, sai fita a tsallaka can faɗa nan ai nan ai nan, je ka can ko ka samu, je ka nan ko asa ya je ka can ko dan guntun bayin nan, je ka can, duk dai gashi nan. Sai kaga ana sallah azhar ma ba a yi da kai ba, sai sun gama kaka za ka yi taka da ba.
Ƙwarai ƙwarai ba nutsuwa.
Ai baka nutsu ba ko? To in ma ba talakan ba ne dai an tafi office.
Ƙwarai.
Ai waya nan a rubuta nan, wannan ya zo, wannan ya zo, sai kaga ga shi ma ai shagulce shagulce. Na ku muke to ai kaga harkokin ku ya tsaya, a rufe kasuwa, a rufe kamfani, saboda za ku tsaya awa 4 ko awa 5 kuna sallah. To tunda da rana ga akin ku, to da daddare kuma Allah ya ce to ku miƙe laka fin nahar sabahan dawiya. In kun shagulce masu yawa, to in kun gabatar da sallolin ku na rana, to da sai ku miƙe domin lalle.
وذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Wa zkur sma rabbika, ka ambaci sunan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a da mu haki kuma yake kara da sunan Allah. In zaka zauna ka ce bismillah, zaka tahi bismillah, ya Allah. Haka ake mun jawa ka shiga masallaci sai ka ji ya ce wa annal masajida lillahi. Ko ba haka ba ne? In za annabi ya ce in ka zo shiga masallaci sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma fatah li abwabar rahmatika. A mutumin yanzu ne in ya ga za a tsere marma da gudu zai shigo masallacin, wai kar a bar shi. Ka daure taho a hankali, abin da ka talar sun yi a karasa da kai ka ci ko ka samu jami'i, ba sai ka shiga da gudu ba. Haka an kawo abinci za ku ci, To ka wanke hannu yana kaura talauci. Kar a ci abinci ba a wanke hannu ba. Bayan ka wanke kuma in zaka fara da hannun dama zaka ci, ka ce bismillah. In kuma yunwa ta yi ɗabi'a ta an kawo abincin bismillah ma bata zo ba, kai da kaɗan yi wajen loma takwas, ka san ɗabi'ar yunwa ko bismillah ma manta ko ƙarshe ma yake ce baka makara ba, sai ka ce bismillah awwalihi wa akhirihi, ko bismillah awwaluhu wa akhiruhu, da hadisi ne wannan. Annabi ya ce da za a nuna maka shedan a zamanin sai ka gan shi ga can yana aman abin da kuka ci tare. A tunda ba bismillah ba albarka da shi kuka ci. Ana so ka saba ambatan Allah a duk lamarinka, ko abin tsoro ya taso maka, inna lillahi la ilaha illallah hasbunallahu, haka ake so. Saboda wani abun bagatatan da zai zo maka ajalinka ne ya zo. Ajalinka ne, saboda haka a saba da abin da za mu yi mu kama ambatan Ubangijinmu.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Kaji aka ce wata batilaihi tabtilan, ka yanke zuwa gare shi tabtilan, masdari kenan ko? Eh, sai ubangijin naka in daren yayi. Kar ka nemi biyan buƙatar ka a gun wani sai Ubangijinka, saboda shine rabbul mashariqi wal magharibi. Ba abota kuma kowa sai shi. To fattaki zuhu wakila, ka riƙe shi madogara majibincin al'amarinka.
وصبر على ما يقولون.
Allah ya ce kai haƙuri ga abin da kafirai ke gaya maka ya Muhammad. Kai boka ne, kai mawaki ne, kai mai taɓin hankali, ga la ilaha illallah Kai haƙuri in ji Allah daga wannan abun gan da kafirai ke maka, wannan addini da maka ka daure.
Muhammadu Rasul. وهجرهم هجرا جميلا.
Magana ce ila ma yu'allimu bashar mutum ke koya maka. Allah ya ce wa hajirhum, kaurace musu kauran jami, amma kyakkyawa wacce ba wani abu a cikin ta. Eh, wannan duk na ko kai ne yanzu kana zaune da mutum sai ya zama mutumin kirki ba ka san hakan samu, sai kaga zama da shi zai ma wahala, sai ka canja layi. To ko da wani dan uwanka ya zo ya ce wani na je can na ta nema, sai ka taso, to kar ka ɗau zafi, ka ce ai gun wani dan iskan mutum ne, wani mutum ne, kai wannan mutum kaza kaza. A ba ruwanka tunda ka ƙyale shi ba shi da halinsa. Wa hajirhum hajaran jamila kenan. Kai kyakkyawar kauya ka mai harshen ka daga shi. Aka ce to ka kaurace musu kafin a umarce ka da yaƙasu.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Allah ya ce zarni, barni da wannan masu karyatawa ulin na amati, masu karyata da wannan Qur'ani da gaskiyar da ka kawo, ma'abuta ni'ima, manyan kafaran muka kenan a zamanin ko?
Na'am.
Eh, Allah ya ce barni da su wa mahilhum qalila. Eh, jinkiri muke musu dan kankane, dan ka gansu da lafiya da ƴaƴa da bata da dabbobi da komai an ba su. Allah ya ce wannan ba gata ba ne. Eh, shi wannan wai wadatar duniya kawai, in Allah ya taimake ka kana musulmi ka samu wadata, to dage ka kwaci kanka. An baka wata dama ne, jarraba ka akai. Haka in ka tsince ka a talaka kuma kai cikin ka ake yi, kar ka ce kinka ake yi. Annabi ya ce ran alkiyama sai an tashi alkiyama da za a dora wanda ya kowa shan wahala a duniya, ga jinya ga bacin rai, ya rayu tsawon zamani, ana kai shi aljanna kan ya kifta ido a fito da shi, da za a ce ka taba shan wahala, wallahi zai ce bai taba shan wahala ba tunda Allah ya halicce shi. Inda ka ba Allah bakin wahala kenan. Kuma nan in duniya in daɗin ya ruɗe ka baka ba Allah ba, kaga kafiri a cikin yalwa yayi abin da iga dama, Allah ya ce ran kiyama in ji annabi da za a jefa shi a wuta, kibta ido a fito da shi, wallahi a ce ya taba jin daɗi ya manta, ca zai ce tunda aka halice bai san daɗi ba. Saboda haka daɗi aljanna ya sa mu dage mu ba Allah. Saboda haka Allah ya ce wannan kafirai da gansa a cikin jin daɗi, ko ka kafiri a mulki, ko gan shi da jira gayye abin da ga dama, a wannan ba gata ba ne. Nimli da hulli ya zadadu isma ne inji Allah. Eh, gatan ba na abu kamar kai ne yanzu sallah ta kusa ko ka ɗau 10,000 ka ka aika a sayo maka rago a wata kasuwa, in ka zo sai ka share fattike ka ɗaure shi, ruwa ma sai ka sirka saboda ƙauna, ka kawo dawa in ya ci ka kawo harawa, da daddare inda wata ya coci ba sai ka haska ko ya harɗe, duk wanda ya zo ya ce kai wani kai sa a ciniki. Inda dauɗa in ka ga sallar ta matso ma ya ce a mar wanka a wanke shi fes da omo da shi fa don Allah. Amma ran sallah sai ya gane ƙaunar taka ba mai kyau bace a gurinsa. Ran sallah sai ya ga rashin kirkinka.
Babu shakka.
Wanda ya kafiri ne gan shi a duniya la ya gur bilat. Allah ya ce kai dai ka dage kawai. Eh, karkai kwaɗayin komai face yadda da rabon da Allah ya baka. Saboda haka Allah ya ce waɗannan kafirai kankanin lokaci za mu kama su.
Inna ladaina ankalan wa jahima.
Ladaina ankalan wa jahima, gare mu akwai mari wa jahiman da wuta mai zafi.
Wa ta'aman za gussatin wa azaban alima.
Wa Da wani abinci zago sattin makar wuya, dan wuta sai sun fituni sai a kawo shi, shi da an haɗiye shi a nan zai makale a wuya. Iya ƙoƙarin ka ya wuce ciki ba zai wuce ba, kai ƙoƙarin amai ko ba zai amai ba, ya zo nan zai makalkale. Ko kai a loma mai zafi in ta makale ya kake ji, ko kuma irin kware wannan wani yaji ya haɗa wuya ka ji kamar zaka hallaka. To wannan duniya ma kenan, balle wancan masifar. Kuma duk ma mai hankali a gurin nan ya kula ya gane in an ce azaba wuta shi kenan kawai. Eh, Allah yake babu wani abu da ya fi kafirciyar, to babu ko wata azaba da ta kai wuta, in ji Allah da kansa. Wuta mana, ku kalli ɗabi'un wuta ba su da kyau fa. Ko ta lantarkin nan duba fa, tun wani ya zagaya gidan rodi mai ya gani, kugiya za su sa daga nesa salato ƙarfe kamar girman tirela suna jefa kan ka kibta ido ka buɗe sai ka ga ya juye ruwa bai wuce cikin bokiti ba, malalau babu shi kawai. Kuma wallahi bai kai hayakin jahannama ba. Annabi ya faɗi yadda aka ciro wutar duniya don mu kira mu ɗan yi girke-girken mu. To ka kalli ɗabi'ar wutar duniya, ko da Allah cikin wani hau mota ya je asibiti ya zagaye yan kuna ya kallo ya dawo, har ya mutu ba zai manta abin da ya gano ba.
Insha Allah.
Kaga ɗabi'un wuta ya da ruwan zafi ne ma ya taɓa mutum. Allah ka kiyashe mu. Sai ce wa azabun alima, ko bayan hakan nan abinci mummuna ga kuma azaba mai raɗaɗi.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Yace rana ce da za a girgiza ƙasa da duwatsunta. Ba ƙasa mai laushi kuna gidaje ku yi ramuka ba, dutse duk ƙarfinsa ya ce wa kanatul jibalu kasiba. Rannan dutse ya gaishe tari guda kamar tarin yashi mashila, ana taka iya rozewa saboda firgita gaba ɗaya yanar ki.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Jama'a ku ji fa kiyaman nan fa, kiyaman nan fa. Eh, ka ji dutse zai narke dutse. Ka san duwatsi kala uku ne ko? Muna nan za mu ji sunan dutse iri in mun shiga wai mursalati. Yace rawasiya shami kati, akwai rawasiya a dutse, akwai jabal, akwai dur, kowanne kuma da ma'ana ajiye shi a duniyan nan. Akwai wanda noti ne a kara, akwai wanda an ajiye muku dan ya zama aya ku ga alamomi in an yi mai gari kaza kenan, an yi kabar daga dutsen gari kaza. Akwai wanda kuma ga nan taru guda sai ka ga bishiya a saman sa, dan Allah ya nuna kudurarsa, kaga dutse bishiya na rayuwa akan dutse. Yace to inna arsalna ilaykum rasula, mun aiko jakada a gare ku shine Muhammadu Rasulullahi. Ya ku mutanen duniya kafara, an aiko jakada fa a gare ku, kuma wannan jakadan shahidan alaikum, zai shaida gare ku, duk annabi zai shaida gare mu, mun bi shi ko bu bi yasa mu dage da salatin manzon Allah. Allah ya kira annabi zai shaida dan alkiyama. Wata aya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shahidan alaikum zai shaida kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda aika muka aika fir'auna Musa da Haruna.
فأتى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Da muka shi akan kan wabila mai tsanani kenan.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Ta ya za a sa ku cikin masu tsoron Allah dan kuka kafirce wuni wanda saboda tashin hankalin wuni jariri ke tashi da furfura? Kiyama buna ba kaka na hankali to ba bayan sallah azma ran kai wuni iri iri a wurin mu ga yadda yake. To nan duk Allah ya ce dan alkiyama wadda aka yi barinsa da furfura zai miki. A nan in mun duba akwai hadisin manzon Allah, annabi ya ce sahabbai ran kiyama sai an tara halitta farko da ƙarshe, jama'a na kun wal awwalina. Sai Allah ya ce Adamu ga zira aka ta taru a duk dubu za mu kai ɗaya aljanna, 999 wuta za a kai su. Hankalin sahabbai sai ya tashi. To ko kai yanzu ka kalli nan ba ma kasa bacci ba, a dubu za a ɗaure kai ne ɗayan, yanzu kai mai kake har za a ware ka? Ka leƙa kanka ka kallo abin da kake har ka fi saura. To in kana cikin wancan ku kalli jahannama fa, shiga kuma za a yi na har abada. Hankalin sahabbai sai ya tashi, sai annabi ya ce ku yi haƙuri, ai ƴaƴan Adamu yawa ne da su, ya jujo ma jujo ma ƴaƴan Adamu ne su, ku dukkan su kafirai ne kuma sun fi mu yawa, kuma ɗayan su ba zai bar duniya ba sai ya haifi dubu. To Allah sa duk su za a dura a ciki ko mu mu shiga cikin ɗaya ɗan da Allah ke magana Qur'ani dan ya ce qalilan ma tazakkarun qalilan ma tashkuruna, qalilan kaɗan ne masu godiya, kaɗan ne masu jin wa'azin ko. To Allah sa muna cikin su.
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Yace sama ma abociyar kekkecewa ce, za a yi mata tsawa kenan, yau mata shaqqaqu sama'u bil gama, za ta tsatsage in ji Allah. Kana wa'a wa futihati sama'u fa kana tabwaba, a sako da mala'iku kenan. Kana wa'aduhu mafa'ula, Alkawarinsa ya tabbata, abin aikatawa ne. Ɗin nan sai mun gama ga kiyama ta yi, kuma kowa zai ga abin da ya aikata. Allah ya mana sutura.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Wannan sura ko labarin nan da aka mana gargaɗin yanayin kiyama ta zakiratan wa'azi ne ga halitta, dan mai hankali ya gane. Faman ta sha ta kaza ila rabbihi sabila, wanda duk isa mun nutsuwa yanzu sai ya auna ya ga dai ga Qur'ani ga Muhammadu Rasulullahi, da ita kaza ya dage ya bi kyakkyawar makoma zuwa ga ubangijin sai bi sunnar Manzon Allah.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Dan dakata nan, wannan su aya tana da tsawo, sai mu tsaya wajen wakafi wakafi. Allah ya ce inna rabbaka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a mu kalli wannan magana, Allah zai shaidar annabi da sahabbai akan kiyamul leli da aka ce wa minal leli fatahajjar bihi nafilatan laka ɗin nan. Allah ya ce inna rabbaka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ya kamata yanzu ka daure a kuruciyar nan taka, ko ma ba yaron ba ne, kullun cikin dare ka tashi kai raka'a biyu, kullun kana bi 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 biyu. To ran da kasala ta hana ka ko wani uzuri ko larura, sai Allah ya ce a rubuta ladan kai, ai gida kai mai yin ne. Ko da kana ta yi kane ta so tsufa ya zo baka baka kana nan dai kuma girma ya hana kai, sai Allah ya ce ai yana kuruciyarsa yana yi, ku ta rubuta marhi mai kiyamul leli ne fa. To ba zai kamata mu riƙa yi ba, ka tahi iyalinka ku yi sallah, wadda annabi cikin sahabbai ya ce yanzu cikin ku ba a samu mai buga mun ƙofar iyali na ba in tahe su mai sallar dare. Ba yana gaya muku ku je ku tashe shi ba ne, ai baya makara. Annabi ya ce mu annaba idan mu iya bacci zuciyar ba ta bacci. Ba da shi yake wai ku je ku ta, a'a kinaya yake, mu mu je mu tahi iyalanmu mu riƙa kamantawa, mu riƙa daurewa. Har gidan Ali ya je wata rana, sai da na Ali manya tarabba sagira sun lam ya'riful kufra fala ajaban an kana baban li ilmihi, ko yaji mai ra'iya manya kenan. Annabi ya kwankwasa gidan Ali gida, ya ce Ali baka ta iyalinka ku yi sallah ba? Fatima fa yar manzon Allah ana cewa ta tahi ta sallar dare, mu da iyalan mu aikin mu bacci, dan jin daɗi ne ma ya samu dare guda ya kare kullum, ko ya zo ga mun dage.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Aliyu wadda annabi ya ce tsakanin ni da kai Aliyu annabta ce babu, amma matsayina kamar Annabi Musa ne da Haruna.
Na'am.
Aliyu ba shine wanda yana da lokacin da yake shiga gun manzon Allah ba mai shiga in ba shi ba. Wata ran ma ya shiga sai annabi ya ce Ali yanzu nan Jibril ya bar gunna, har Jibril yake ce man yayi burin ina ma an yi shi mutum saboda abu bakwai. Jibril ba ya ce ina ma shi mutum ne amma ba saboda abu bakwai, kuma abubuwan guda bakwai duk mu sha mamaki.
Na'am.
Dan ya ambaci sallar jami'i wanda muke sakacin sa yanzu, kuma ya ambaci gaida mara lafiya, ya kamata mu riƙa gaida marasa lafiya, kuma ya ambaci ainihin sallar janaza. Eh, dan yanzu aka ce ga an yi mutuwa da zaka je ai sallan nan da kai, annabi yake za a baka lada kamar dutsen Uhudu. Yanzu ga alhazai yana zuwa ko? In ka je dutsen Uhudu aka ce duk lafiyar doki zai kwanta 30 sannan ya gewaya shi. 30 doki na zagaya shi sannan ya tasira. To in ka je sau ɗaya an baka dutse, in kuma ka raka mutumin makabarta irin wannan za a baka sau biyu fa. Amma yanzu da ka shirya zaka fita kasuwa ka ce wallahi can ne aka yi rahi, wata tsohuwa ce ta rasu.
Ai.
Da mai tafiyar ya tafi zai ka ce to karfa su riske ni bari in fita da wuri. In na dawo na je ne gaisuwa. Ai an ce ba he abin nan mafadar kifaya ce. Kuma haka ba ne, to ka ji lada guda duk ribar da zaka samu a wannan wunin bata kai aje kai wannan kabarin ba. Ka ji Jibril ya ce ina ma hi mutum ne saboda irin waɗannan abubuwa boko ya ƙirga.
Shi yaran nan masu
Sayyidina Alfa.
Na'am.
To kaji annabi ya ce Ali ba ka tashi iyalinka ku yi sallar dare ba? Sai shi ya manzan Allah makara muka yi, Allah nabi ne fa ku mu tahi ba dan sanda muke bacci zuciyoyinmu suna gare shi.
Na'am.
Sai annabi ya fito iya murmushi yana taba nan dinsa. Iya kana al insanu akasara shay'in jadala. Dan adam da musu yake inji manzan Allah. Eh, ya ce dan adam akwai musu. Kaji fa? To mu ma mu auna mu ga mu daure mu riƙa tahi iyalinmu, kuma duk za mu iya yanzu. Yanzu a ce ka gama harkar ka in ka da magariba kana gida, ka ce ke tahi ki yara si alwala mai sallah. Kai ne lima ƙarfe 8 da ka ce a tahi ayi sallah isha, ka zama lima. Yau ka je masallaci iyalinka ba sa sallah, mai amfanin zuwanka? Ka su koya karatun Qur'ani da kula da sallah. Alaikum wa anfusakum la yarurukum man dalla idza hadaytu. In gida igari ka san ana yi sun saba sun shaku, sai ka ga ka abin nan. Wata ran kai bayan ka dan yi kasala sai ka ji uwar gida na maka nasiha. Lokacin sallah na yi sai ta tashi ko baka nan. To amma yanzu tun daga kasuwa ne in ya gama ya ce wani mu haɗa a majalisa. Haka kawai za ta fi majalisa an gama sana'a ba. A kafa hira, a hirar wancan, a hirar wancan, wani sai ya rufe gidan rediyo bai je bacci ba.
Kwarai kuwa.
To ka gaji ko asuba a yi da kai, hira mai amfanin ta? Nana Aisha tana yawo a Madina ta ga wasu mutane hira, ta ce yanzu ku ba ku ƙyale masu rubutu su huta ba?
Raqibu da atidu in dai ba bacci kake ba ko nishi kai sai su rubuta nishin.
Na'am.
Amma ka duba irin yadda muke bata kanmu lokaci, can mutum takwas, can mutum 10.
Insha Allah.
To kaji Allah ya ce inna rabbaka, wace aya kaja?
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak.
Inna rabbaka sallallahu alaihi wa sallam, Ubangijinka ya alamu annaka taqumu adana, ya gani ya ganka ya tsinkaye ka kuma ya sani. Ga kanan ka miƙe mafi kusa min sulusayin laili, ka raba dare uku, ka ɗau kashi biyu kana ta ibada, kashi ɗaya ne kake huta. Annabi an gaya ana wannan Wa nafsihi ice kuma na ganka ka raba daren biyu, rabi hutu rabi kana sallah.
sallallahu alaihi wasallam.
Wasu lusihi lokaci ka raba daren uku, kashi biyu hutu kake baka mikiya sai sun daga bi abin da i gaba. Allah ya ce na ga kana wannan, ba kai kaɗai ba, wa da'ifatun minal ladina ma aka sahabban ka ma suna wannan. Mun ga sahabban ka sane, ka ji manyan bayan Allah su wuni da azumi da daddare su sallah. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To kaji Allah ya hidar annabi da sahabbai, abin da aka faɗa mar farkon sura to gashi ya cika. Wa da'ifatun minal ladina ma aka, dan san da aka ce ya tahi kiyamul layli tarawihin nan ya yi sahabbai har sau uku sun yi a masallaci. Ran na huɗu suka cika ciki da waje sai yaki fitowa. Sai da ya zo ya masa sallah ya ce da ki fitowa ne dan kar ta zama wajibi a gare ku, za ku wahala. Amma duk da aka kaji suke. To Allah ya ce
wallahu yuqaddiru al-layla wan nahara alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an.
Allah ya ce na ga tahin dare yana ba ku wahala. Sahabi ya wuni da azumi, an je gona an yi aiki sai a kwanta hutu. To da ya farka kuma ya fara sallah sai ganin da nan gari ya waye, sai abin ya dame shi. To gobe sai ya ce gaba ɗaya daren ma an fasa bacci, sallah za a yi ta yi, jibi ma sallah, sai a yawa tara ana tsaye da daddare. Muku yanzu awa taran bacci muke kawai. Wani tun 9 ko 10 ya kwanta sai asuba, sai 8 zai tahi, ya ce ai ba na tahi sai 10. Ka ji fa wannan irin abu mala, kar a daure bayan Allah. Eh, dama dama ma masu ƙoƙari sai sun asuba suke dan komawa, amma asuba ai lokaci ne mai tsada da ake so karanta alqur'ani in kana da wata addu'a kai, lokaci ne mai muhimmanci da Allah ke rantsuwa da wannan lokacin. Ya kamata a ce ba ma wannan bacci wannan zamani. Sai Allah ya ce wallahu yuqaddiru al-laila wan nahara, ni nake gurguje dare da wuni, yasa sa'o'in suna wahalar da ku. Wani lokaci dare na hun wuni yawa, wani lokaci wuni yakan fin dare yawa. Kuma ko a yanzu ma halin da muke cikin ka auna dare ya hune yawa. Kuma su ba su da gogo balle san yanzu 12, yanzu ƙarfe 3, yanzu ƙarfe 10, bari dan kwanta 9, 12 na tahi, duk bai san wannan ba. Dare zai zo sun dindinne ya wuce, an auna lokaci suke da kwatance. Sai Allah yake yanzu alima allan tuhusu, ba za ku iya kiyaye waɗannan lokuta ba, abin na wahalar da ku. Faqara'u fataba alaikum ko? Mun muku sauƙi, mun yafe muku wannan tsayuwar daren, ku daina tsananta kanku in dare yayi. Faqara'u ma tayassara min alquran, ku karanta dai abin da ya sauƙaƙa na gida alqur'ani. Dan minti 20, yar minti 30, daure ka dan karanta izu bibi kullum. Yanzu za ka iya kullum izu biyu ka sauƙaƙa dawo, kullum ka sauƙaƙa dawo. Kuma in kana yi kar ka gaya kowa, ai dan Allah kake. Kar ka fito kana cewa yanzu abin da nake kenan, a'a, kai shiru saboda Ubangiji ka kake yi. Eh, saboda haka Allah ya gaya mana
alima an sayakuna minkum marade wa akharuna yardibuna fil ardi yabtaguna min fardillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu.
Kaji aka ce Allah ya ce saukin nan da muka baku ga dalilansa. Alima an sai kunu minkum marada, cikin ku akwai marasa lafiya. Eh, nan gaba cikin ku za a samu waɗanda ba su da lafiya. Wa akaruna, to shi yasa ake so ko limanci kake yanzu in kana ja kar ka ja doguwar sura, kar ka ja doguwar sura dan masu binka wani alwala sanan da nan ya tawarware, wani ko ba shi da lafiya. Eh, sai ka dan takaita, duk da cewa limanci ana ƙoƙari ma alƙalin ka yi sallah, yi ta sallah ko yaushe fa ba kuma ba a biyan sa. Amma da na wani masallaci muka je za a yi la'asar har faɗa suke wai liman baya nan, ba na'ibi ne yana mana wasa jiya ma haka. Yanzu ba ku ganin ƙoƙarin sa, yanzu kai da kake faɗin haka a ce kullum zo kai sallah ka gani. Mutum ya ta sallah da suna zai same shi a gidansa sai ya rasa yadda zai yi. Hawa mala kai ƙoƙari da masu karantarwa yanzu da masu limanci, a yanka gansu kaga yan aljanna. To Allah ya ce alima an sai kunu minkum marada, yasa an zaka yi sallah ana so ka takaita ka ja dogo sura kai tayi kai tayi har wani ji ya kosa da ibada, saboda wani matafiyi ne wani sauri yake. To a jiwa ƴar gajeriya mai muhimmanci a cika ruku'u da sujjada, a gyara karatun. Abinda ake so kenan. In ko gwaninta za a yi to shiga ɗaki kai kaɗai ma ka sauka, kar kowa ya ganka, Allah ya ganka. Ya amma kaka zo kai ta ja yayyayye dan a gane kai gwani ne. In dai ka ne dan a burge, to Allah ya ce ba a so kai haka ba.
Alima an sai kunu minkum marra, cikin ku nan gaba Allah ya ce akwai waɗanda za su yi rashin lafiya. Wa akaruna yaribuna fil ardi yabtaguna min farillah, wasu kuma yan kasuwa ne, yau yana Najeriya, yau yana waje, yau yana waccan jiha, yau yana nan, da gida da inda bakunta ba daidai ba ne a gurinsa. Wa akaru
وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Wasu kuma masu yaki ne, su koma su koma kuma da rana da daddare kuma maimakon su hutu sai a ce kuma ga kiyamun leli. Allah ya ce ai ba za a yi haka ba, addinin sauƙi ne da shi. Faqra'u ma
اقرؤوا ما تيسر منه.
Karanta abin da ya sauƙaƙa in kun miƙe cikin daren dai. Eh, ku dan karanta dai, kar dai ashe ana tabbacin haka. Dare yana da wata albarka ta musamman, to a riƙa riƙe ana dan yin wani aiki na alkhairi wanda zaka riƙa ajiyar lahira. Faqra'u ma tayassara min, wannan an ƙarfafa da shi yasa yanzu aka yi dai ƙarfafa ba a ci min alqur'ani ba.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Sai da sallah dai guda biyar ta farilla cikin jami'i da haƙoƙinta da ka'idodinta. Kuma ku riƙa zakka a dukiyoyinku, zakka ta farilla, ku riƙa tsarkake dukiyoyinku.
وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Ku ciyar, addini ba yi wahi da ciyarwa, a riƙa ciyarwa, ana taimakawa. Eh, yanzu da su malami su na ya kamata a taimaka musu. Mutum ya ta karatun Qur'ani malam, ta karatun Qur'ani malam, amma makaranta ma a gare yake zuwa. Ina ganin ƙoƙarin sa malam, wallahi malam ya kamata a ce ana taimako. Wa aqradullaha qararan hasana, in ji Allah. Ku riƙa taimaka da dukiyarku, taimakon ku bai Allah rance, ma'ana kyakkyawar rance. Dan annaba a hadisi ya ajiye ana ya ce sahabbai cikin kuwa yafi ƙaunar dukiyarsa fiye da ta magajinsa. Suka ce ya manzo Allah, ya mun fi ƙaunar tamu. Yace ku kalli maganar nan, wa ifi son dukiyarsa akan ta magajinsa? Suka ce mun fi son tamu. Yace to kuɗin da ka bayar ka ɗinka riga ka sadaka, ka ebo ka bashi ya ci tuwo ya ƙoshi, ka gina gida kace ya zauna, ka gina masallaci, ka haƙa rijiya ake sha kyauta, ka biya mara maka, duk wannan fa ka bashi abin hawa, ka saya mai littattafan karatu, kai sadakar Qur'ani, duk waɗannan ɗa'o'i da alkhairi su ne naka. Amma can gidanka ne, nan mota ba hana ka kai tanadi ba, amma ɗanka kowa da arzikinsa zai do duniya. Saboda haka kakka zurfafa da ka kwaci kanka, saboda wata dukiyar in ka batta ma to a baya kuma ba alherin za a yi ba. Kana mutuwa kuma nan da an yi sadakar uku sai su koma rikicin gado. Yasa dage ka taimaka musulunci, in ji Allah. Annabi ya ce to wannan shine nakan, wannan mota ka ce, can naka ne, nan garejin ka ne, kwanan nan ma na yi cinikin wata gona na kai kaza banki, to duk wannan ba naka ba ne, na magadanka ne, in ji manzon Allah Saboda haka ya ce ku daure ku bi addinin Allah rance, kyakkyawar rance, in ji Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Na'am. Allah ya gafarta mana. Mun zo ƙarshen sura ko? Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da ku gabatar na alkhairi za ku same shi ga Ubangijinku. Yadda yake ninka muku a damana ya baku misali ko, masalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ko, to haka shi ma aikin lahira yake. Yanzu ban aka yi ruwan shuka katuwar gona sai aka yi mata kwano 5, da kaka da zai ɗinke buhu 30 ma sai ya rena, ya ce bana ba a sa'ar gonan nan ba, kwano 5 sai kai gun.
Kaka da mu ba.
Wa ma tukum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirillah. Da yan uwa, inna Allah ghafurur, Allah ya ne rahimun mai jin kai ga mu'minai. Saboda haka kaji dai wannan ƙarshen sura ta cike mana da nasiha akan da'a. Kari kar ka zama kankamo, eh, na kakashin ka riƙa taimaka masa, haka iyalanka, haka ƴan uwanmu musulmi, ga marasa lafiya, ga yara malam, abubuwa ga su dai sun ki daɗi. To a riƙa taimakawa. Allah yana gaya masu dukiya su sai aljanna da dukiyarsu. Mata ce ana taimako. Wa aqradullaha qararan hasana, in ji Allah. Ku riƙa taimaka da dukiyarku, taimakon ku bai Allah rance, ma'ana kyakkyawar rance. Dan annaba a hadisi ya ajiye ana ya ce sahabbai cikin kuwa yafi ƙaunar dukiyarsa fiye da ta magajinsa. Suka ce ya manzo Allah, ya mun fi ƙaunar tamu. Yace ku kalli maganar nan, wa ifi son dukiyarsa akan ta magajinsa? Suka ce mun fi son tamu. Yace to kuɗin da ka bayar ka ɗinka riga ka sadaka, ka ebo ka bashi ya ci tuwo ya ƙoshi, ka gina gida kace ya zauna, ka gina masallaci, ka haƙa rijiya ake sha kyauta. Mai kiran nasa na tahowa tsakanin sama da ƙasa zaune kan wata kujera. Shi wannan ce ranar da Allah ya bai Jibril Alƙur'ani izu 60, ya ce ka kai saman duniya Baitul Izza, ka ajiye shi, za mu riƙa aika ka kaɗan kaɗan, aya aya, sura sura, kana kai wa Rasulullahi.